Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 12. Na ce, "Wankan janaba, mama?" Ta ce, "Eh, idan kin kwanta da mijinki ba kikan yi wankan tsarki ba?" Na ce, "Eh," kawai ba tare da na fahimci me take nufi ba. Ta ce, "To shi ma hakan zaki, sai dai gurin niyya ya bambanta. Wancan janaba zaki ce, wannan kuma haila." Na ta koyar da ni komi, na ce, "Na gane mama, a makarantar boko na islamiyya da an koya mana shi, na kuma riƙe." Na ce, "Mama, dama wannan jinin shine jinin hailan da ake nufi?" Ta ce, "Shine amarya, sai jinin haihuwa shi ma yi mun bayani da kwanakin da ake son mace ta yi ta fara yin tsarkin shi." Na gamsu sosai da bayanin mama. A ƙarshe take ce mun sirri na ne daga ni sai mijina kawai da ya zama dole ya sani, ake son ya sani. Idan ma ina fashin sallah, na ga kowa ya tafi sallah, na shige ɗaki, ni ma kada na zauna a waje. Kowa ya fahimci ban sallah, don sirri ne babba ga mace. Ne mata godiya da ta miƙewa na wuce zuwa ɗaki na, na kimtsa jikina kamar yadda ta yi min bayani na yi. Ina fita na ba ta tausayi sosai, sai dai bata ga laifina ba, sai na iyayena da ke da alhakin hakan a kaina. Gashi yar karama da ni a wannan zamanin an min auren cushe ga miji. Mijin ko babban mutum kamar Alhaji, gashi ashe ko hankali na ban gama mallaka ba. Kamar yadda mama ta faɗakar da ni hakan ne na gyara jikina tsaf, maimakon ma na dinga shiga mutane sai kawai na dinga nisan nisanta kaina da jama'a. A baki ɗaya duk bayan 'yan mintuna sai na shiga kewaye na kuma gyara jikina. Da mai gida ya shigo gida ne mama ke faɗa mishi cewa ashe amarya sai yanzu ta faɗi. Yau ta same ni cikin damuwa take faɗa mini dan bata san kai ba. Shi ma mamaki ƙwarai jin sai a lokacin na faɗi, ashe kuma ban san komai ba akan faɗuwan hakan na nufin kenan har yanzu ina na matsayina na cikakken budurwa as a virgin. Tausayina ne ya ƙara kama shi a lokacin ne ya da ya sanin shigowa rayuwata da ya da wuri haka nan. Kenan zancen da kishiyar mahaifiyana ta faɗa mai na cewa gara ma da ya zo nema don ni watsatsa ce ban da kamun kaina. Na san maza ko zan iya zama da shi, ai ban ganin tsufan shi tunda maza nake so a rayuwana. Wannan magana babu inda ya hango kamshin gaskiya a cikinsa. Don dai halin rayuwa ne yau ne ya nuna mata ko ina ni yarinya ce mai mutunci da kima, na san darajar kaina da na iyayena. Don haka dole dole ne ya yi min adalci akan zaman da nake da su, don ya fahimci yarinya ce ni sharaf, ban san komai a duniya ba. Wani dalilin ne yasa ya ƙara jawo ni jikin shi, sai na ga yana haba haba da ni fiye ma da farko da yake mini. Mutanen gidan ganin kwana biyu bana iya fitowa yasa suke shigowa ɗaya bayan ɗaya suna tambaya na me yake faruwa da ni wai. Sai cewa musu kawai nake ban da lafiya ne, bana jin daɗin jikina ne shi yasa. Su dukansu sun ma ɗauka ciki ne wai. Sannan suna cewa Allah ya inganta ya kawo mana mai albarka. Jin haka yasa Sabo ta fara ɗan sakin magana tana faɗin an dai ji kunya wallahi. Ƙarshen munafunci ya bayyana, ashe muna ba da lafiya amma sai gashi nan an iya laɓewa da ƙaramar yarinya har an ɗirka mata ciki. Abin kunya, girma ya zube kamar wannan ƴar yarinyar za a ce wai ta samu ciki da mutum irin Alhaji wanda ke wa iyalin shi kirarin bai da lafiya, bai iya komi da mace, amma ya takure a gindin yarinya ƙarama. To ga abin ɓoye nan ya fito fili, ai kowa ya gani yanzu gaskiya ya bayyana. Wannan kenan. Lokacin da na fara period na ga gabaki ɗaya na sauya, wani girma ya zo min, ga kai daɗin da nake samu ina ci irin gwargwadon halin ƴan ƙauye dai irin daɗin da suke ci na ƙauye. Wani lokaci sai na yi kyauta da wani abin ma ba yaran cikin gidan su ci don ban iya cinyewa ni kaɗai, don ban saba da yawan ciye-ciye ba a rayuwana. Zaune nake a saman kujerar ɗaki na, na yi tagumi da hannuna na hagu na zurfafa ga tunani. Sai ganin shi ne ya shigo ɗakin, na bi shi da idanu kamar shi ma yadda ya bi ni da kallo don ganin yanayi na a cikin damuwa. Wani ya samu ya zauna a bakin gado yana ƙoƙarin cire babbar rigar da ke jikin shi. Ya ce, "Me kuma ya faru na ganki haka, amarya?" Murmushin yaƙe ne wanda bai kai ciki ba a fuska na. Yake cewa, "Me yake faruwa ne? Ko an yi wani abin ne kuma bayan fita na?" Na ce, "Babu komai." Tashi daga inda yake ya dawo kusa da ni ya zauna saman kujera two seater da nake kai a zaune. Yake cewa, "Faɗa min menene aka yi miki ne? Na ga yanayinki ya nuna min kina cikin damuwa." Na ce, "Ba komai Alhaji, tunanin inna ta kawai nake." Ya ce, "Wani abin ya sami inna ɗin ne kuma?" Kai da girgiza alamar a'a. Murmushi ya tare da riƙo min hannuna, wani irin yar na ji har cikin zuciya na tare da jin nauyin shi. Na ganin ya taɓa min jikina karo na farko zamana da shi. Ban kai ƙarasa mamaki na ba na ji ni ya kwantar da ni a saman jikin shi yana ɗan shafa ni a hankali. A take na ji yanayi na neman gagarar zama a gurin da nake zaune din, a gurin da nake zaman tsara da shi. Yace, "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah akwai shawarar da nake a kanki, idan har na kai ƙarshe wataƙila ma za ki koma gurin inna ɗin ma da zama na dindindin." Da sauri na ɗago kaina ina duban shi, ya ce, "Ki dai ƙara haƙuri kin ji Rahama, dan ƙara bani lokaci kaɗan." Na ce, "In ban son komawa gidanmu, ni ban son komawa gidanmu gurin innata. Zama na a nan ya fi min komawa gidan su inna. Yanzu hankalinta a kwance yake dan mama ba ta ganin na balle ta tayarwa da inna hankalinta. Ni da zan zauna gurin ka kana kula da ni fiye da innata da babana. Ba kuma na cikin matsin mama yanzu." Duka da kanshi ƙasa na ga yayi, sai na ga hawaye suna zubo masa sannan a hankali.
Cikin mamaki na zumbur na miƙe daga inda nake zaune tare da dawowa gaban shi na tsuguna ina cewa, to Alhaji, idan na faɗi wani abin da bai daɗi ba, ka yi haƙuri ka yafe min. Na ji zan koma gidan namu gurin inna ta mu ta haƙuri da junanmu da rayuwarmu da za mu tsanta a gurin mama. Jini ya tallafo daga gurin da nake a tsugune ɗin zuwa jikin shi ya rungume ni. Yana ɗan shafa min bayana tare da faɗin, ya isa haka, shiru, babu inda zaki tafi, kina tare da mu insha Allah. Wannan ranar ne muka fara kwanciya saman gado ɗaya da Alhaji, sai dai yana gefe ina gefe a kwance har gari ya waye. Abin da ban sani ba, ranar shi gare shi ko rintsa bai yi ba, sai faman tunanin duniya yake. Ya so ya mayar da ni gidanmu gurin iyayena don yana ganin yana kuntata rayuwata ne sosai. Amma kuma sai gashi ni da bakina nake faɗin wannan zaman ya fiye min zaman gidan iyayen na daɗi. Haka yasa ya fahimci daga ni har inna ta muna wani rayuwa ne na zaman hukuba a gida. Dole ya bar wannan yarinyar ya ga abin da Allah zai yi akai, don Allah kaɗai san dalilin wannan auren. Dan shi ba sa'a ta ba, ko wacce tafi ni shekaru bai da nufin ƙarawa ma a rayuwar shi. Sai gashi a lokaci da Allah ya jarabce shi da ƙara auren, auren kuma ya zo da ƙaddarar rayuwa gare shi. Yadda na samu kwanciyar hankali na murje ne kyawu da ni, haka yasa sabuwar ta tayar da hankalinta. Duk ta fike ta wani baki da ita. Gashi ta sa a ranta cewa ciki ne a jikina yasa na koma haka da ni lokaci ɗaya. A kwana tashi asarar mai rai, yau na kai wata 8 da aure, har lokacin ban shaida na yi aure a rayuwana ba. Iyaka ta na ci na sha na kwanta ne kwana, idan na so na shiga na taya matan gidan aikin su. Ba mama da mama Hauwa kawai nake tayawa aiki, har surukansu idan aiki ya musu yawa na kan kama musu. Ba haƙura da zancen zuwa islamiyya na ba. Na ƙara tuna Alhaji, da ƙyar na samu ya yadda na tafi, sai gashi ya sayo min hijab har uku manya har ƙasa da niƙab na rufe fuskata. Ranar da zan fara fita na sha shaida gurin matan gidan. Wani yar izala ce, shi yasa nake da mugun tsafta ashe. Na dai murmushi ne musu sai na da na fice daga gidan. Dama Alhaji ya riga ya min rajista komai a school ɗin. Don haka ban sha wani wahala ba na gane aji na. Gwajin farko ya fahimci na ɗan yi nisa akan aka mayar da ni ajin manya. Sosai na dage da karatu na, bana wasa, ko a gida nake ban da abin yi sai karatu da kuma yan ayyuka na. Wannan kenan. To a ɓangaren Alhaji ya samu sauƙi sosai don tsare dokokin da ya yi na likita, har an fasa zancen yi mishi aikin ma da aka ce za a yi da farko. Haka yasa yake ji ya sake ganin ya samu sauƙi, ya shiga harkokin gwada sa'an shi ya gani. Rana a cikin barci ya dinga jin wani baƙon al'amari yana ziyarta ta. Idan dai ba mafarki nake ba, to zan iya cewa ƙirjina, wato dukiyar fulani na ne ke jin ana taɓa min su a lokacin. A hankali na zabura zan daga mafarki kamar zan fasa ihu, sai jin muryar shi ne yana ce min kamar mai raɗa, yi shiru amarya, ni ne Alhaji, ba kowa ba ne ba. Na gida kaina alamar na gamsu, sai na je na sauke ajiyar zuciya, na je na ci gaba da saukewa a hankali. Bai kuma fasa abin da yake da hannayen shi ba a saman ƙirjina ba har lokacin. Sai faman rintsa idanuwa na nake don irin bakon yanayin da nake ji a lokacin. Kamar an fusge shi na ji ya juya da sauri tare da riƙe maran shi da hannayen shi, yana wani irin nishi kamar kogi a hankali, kamar ƙugi a hankali. Shiru ina sauraron yadda yake fitar da sauti daga bakin shi cikin yanayin ban tausayi. Can a ƙasan maƙogwaron shi na je yana kiran sunana a hankali, da ƙyar sautin maganar shi ke fitowa. A lokacin yana faɗin na je na ɗauko mai ledan maganin shi da ya bari a ɗakin sabuwa. Ban ƙi ba, haka na ɗauki cikin na dare cikin wannan uban daren. Haka na wuce wurin mama Hausatu na buga mata a ƙofar ɗakin ta tare da cewa maganin shi ya ce na karɓo mai gurin mama Suwaiba. Sai da kanta ita da kanta tafi ɗakin ta buga mata take cewa, miƙo min ledan maganin Alhaji da ya bari a nan. Na tambaya da sauri, in ji dai lafiya yayan? Lafiya ƙalau, ya manta bai sha ba ne bai ce a ɗauko mashi ya sha. Ta karɓo ta miƙa min, na juya na bar ɗakin sumi sumi da ni. Na kai mai, sai da ya haɗa ya sha, zuwa can ya samu relief, sai barci mai nauyi ya ɗauke shi. Ni ma na koma na kwanta, zuciya na na faman tunanin abin da ya faru 'yan mintuna da suka wuce a tsakaninmu. Wanda har lokacin ina ɗan jin ɗan matashin ƙirjina na ɗan min raɗaɗi kaɗan kaɗan. Washe gari na tashi ina matuƙar jin nauyin shi da kunya akan abin da ya min a daren jiya. Gashi alama ya nuna yana ɗan jin jikin shi. Amma haka ya daure ya fita daga gidan zuwa gurin neman kuɗin shi da ya saba yi. Bai jima ba a waje jikin shi ya tsananta masa, ya dawo gida ya kwanta min a ɗaki. Gashi kunya da nauyi nake ji har lokacin ban iya haɗa ido da shi ba. Haka ya sa shi fahimta halin da nake ciki. Daga inda yake kwance na shigo ɗakin, na ji ya kira sunana. Na amsa, sai na ji ya ce, na gode daren jiya fa, ko ba komai na ɗan more daga ni'imar da Allah ya miki. Ya faɗa hakan cikin lumshe idanuwan a hankali. Shi kaɗai sai irin halin da ya tsinci kanshi a daren jiya, sai dai yana gab da biyan buƙatar shi a gare ni ne ya ji marar shi ya riƙe mai sosai a lokacin. Hakan ne ya sa shi dole neman magani ya haɗiya domin samun sauƙin abin da yake ji ɗin. Tambayar kanshi yake a zuciyar shi yayin da idanuwan suke a rufe. Yaushe ne zai samu ya more ni'imar da Allah ya halatta mai ga wannan yarinyar? Irin yanayin da ya tsinci kanshi, da a ce shi mai lafiya ne, ya san cewa a daren jiya in Allah kaɗai Zai kare bai kai ga mai da ni cikakken mace ba, kamar yadda yake burin yi haka a gare ni din a kullum. Ganin da na jikin shi ya matsa mai sa matsa masa yasa na je na faɗa a sauran matan nashi halin da yake ciki. Ba ɓata lokaci ɗakin na ya shiga, ganin yan zuwa ya mishi sannu da jiki. Dan Sabo ke cewa, "Alhaji, kana son matsa rayuwarka akan sai ka ga ka burge wani yarinya a koda yaushe ko? Idan baka ba a sannu ba, za ka halaka kanka da kanka saboda budurwar zuciyarka kawai. Sai ka dinga faro yar ƙaramar yarinya a koda yaushe. Za ka gane wa yaushe za ka gane wa lafiyanka, tunda ka ƙi ka nutsuwa da girman ka, ka koma kana tara tara da kai kamar wani ƙaramin yaro. Har me kake nema a gare ta ne wanda baka samu a baya ba?" Yana jin ta, sai dai halin da yake ciki bai iya bata amsa a lokacin, dan jin zuciyar shi yake yana masa tafasa. Ga zancen na tana ƙara ƙona mishi zuciyar shi a koda yaushe. Shi ma laifi ne ga maganar sabuwar take yawan nanata na yawan kusanta amaryar shi ne yasa matsalar shi yake yawan tashi a koda yaushe. Shi da gare shi ya ɗauka kawai wannan wani jarabawa ne daga Allah kawai. To sannu sannu sai gashi lokaci yana ja. A wannan lokacin duk wani ɗan matashin yaro da ke gida, idan dare yayi, mu ma shiya na yake zuwa mu yi karatu, wanda suke jin daɗin hakan. Ana a nan za mu ta shirme har dare yayi kowa ya watse. Bayani nake musu sosai da za su fahimta ga karatun da suke ɗan tsinta a gurina ɗin. Wani lokaci kuma novel zan samu mai daɗi da ma'ana da koyar da su abin da ya shafi fannin rayuwa na ɗan adam. Zan dafa abinci na zuba a babban tire, nan za mu zauna muna ci, muna hira, muna dariya, abin da na ƙuruciya zalla kawai. Har zuwa wannan lokacin zamana da mai gidan har kullum ne kamar kullum ne, yakan yi iya bakin ƙoƙarin shi don ya ga yadda zai yi ya ɗan samu gamsuwa. Sai dai hakan bai yiwuwa a gare shi, don da alama matsalar shi tana nan mai bata gushe daga gare shi ba. Dai idan ya so ya kai gare ni, sai na ji yana zufa, yana wani irin ƙugi mai fitar da wani irin sauti na ban tausayi. Ni kaina nakan matuƙar jin tausayin shi idan ya shiga wannan halin, don haka zai waye gari ya wuni a wahalce da shi. Na fara fahimtar wasu abubuwa, duk da dai wayona bai kai na fahimta ba a lokacin, amma sai nake fahimtar ba gani kaɗai hakan yake faruwa ba, ga sauran matan shi, musamman ma dai Sabuwa. Idan ya kwana ɗakin ta, zan ga ya tashi wani lokacin babu daɗi, har aka fara ɗan raɗe raɗin a gidan abinka da gidan yawa. Ranar mama da kanta take bugun ciki na akan zancen, take cewa da ni, "Wai amarya, kuna dai biye wa mai gidan ya ƙi nutsuwa har ta samu lafiya komai ya zama daidai ko?" Na ce, "Mama, na daina zama ne idan yana ɗaki kike nufi ko menene?" Ta kama baki ta ce, "Wane ni da faɗar haka, amarya, rufa min asiri." Ta ce, "Ni dama cewa na yi ki ɗan ƙauracewa ga shimfiɗa, irin ki ɗan riƙa ba da lokaci ɗin nan. Kin san shi namiji kullum a buƙace yake da mace, ba ruwansu da lafiyarsu, ko da hakan kuwa zai musu illa ne." Na ce, "Mama, kina nufin idan yana ɗaki na fito waje na bar shi ya huta, ya samu hutu sosai ko?" Nan dai ta gane shirme na bai bari na fahimta, sai ta fito min fili ta min bayanin komai a bayyane. Cikin canza fuska na ce mata, "Gaskiya mama, ni Alhaji bai taɓa min irin wannan abin ba. Wannan abin bai taɓa shiga tsakanina da shi ba, sai mutunci kawai." Kanta ya ɗaure, ba don ta yarda ba, don ta san hakan ma ba zai faru ba, ko da ko a ce ni ba yarinya bace ba, yaya zan zauna har wannan lokacin? Ƙarshe dai sai cewa ta da ni, "Ki dai yi a hankali kin ji, kada ki yarda a ce an samu wani matsala a kanki, kin ji ƴata?" Na ce, "To mama, na gode, insha Allah zan kula kamar yadda kika ce din." Sai gurin Karima sarakuwanta ne ranar take ƙara fayyace min yadda yawan hasashen da ake min a gidan nan kan lafiyan Alhaji. Muna hanyar makaranta ne take faɗa min komai tare da ja min kunne akan na kula sosai. Ranar ban yarda ko ɗan taɓin da yake min ba ya samu relief ɗin ba yayi ma da dai na barin sa yanzu. Har abin ya fara ɗan damun shi da ya min magana, ban ɓoye mai komai ba, na fara kuka ina faɗa mai abin da aka ce ina yi mai. Ya gane an ja min kunne ne akan haka yasa na daina, kada ya ja min baƙin jini ga iyalin shi, don su a ganin su ni ce ban bari ya samu sauƙi. Ranar ɗakin mama Hauwa yake, ciwo ya tunnuƙe shi a cikin dare, aka kwasa sai asibiti. Nan suka fara fahimtar cewa ciwon ne dai bai bar jikin shi ba kamar yadda suke hasashe ba. Ko da aka dawo da shi gida wannan karan, an dai dawo ne, amma yana matuƙar jin jikin shi sosai. Dan ya kai idan zai yi fitsari ma kusan zaka je yadda yake faman nishi da ƙugi kafin fitsarin ya fito. Wasa wasa ciwo sai gaba yake yi, ya rame yayi baƙi sai ɗan wuya. Ta kai ma yanzu bai fita kamar yadda yake yi a baya. Cikin haka ne nan aka aiko babana ya faɗuwar mashin a hanyar shi na dawowa daga kasuwan ƙauye da yake zuwa. Alhaji ya samu labari, don haka yana ɗakin Sabo yasa aka kira ni, na zo na ɗan rusuna daga ƙofar ɗakin nata, don ban yarda na shiga daga ciki ba, don tana cikin ɗakin ne a zaune a lokacin. Yake cewa da ni, "Yanzu nake jin labarin abin da ya faru da mahaifinki jiya, shi yasa na kirawo ki. Ki shirya sai zuwa ta raka ki ki dubo shi, amma kada ku wuce 10 ku dawo gida." Na ce, "To, na gode." Cikin murna na. Wannan ne karo na biyu bayan na aure da na je gidan mahaifin namu. Na farko tare da shi muka tafi, ban ko kai minti 30 ba baba ya matsa min na fito muka koma gida. Sai wannan da ya bani.
Da ya banni ba ko mu tafi ba, sai da Zuwaira ta dubo muka tafi da Zuwaira na dubo jikin mahaifina, ko shi na san dan baya jin daɗi ne da tare za mu tafi da shi ɗin. Tsaf na shirya cikin ƙaton hijab, sai niqab da na ɗora a kai. Duk da dare ne, amma na saka niqab ɗin domin na tare fuskata da shi. To nan za mu tsaya, sai ku biyo.